Sojojin saman Najeriya sun samu nasarar hallaka 'yan ta'adda da dama a dajin Sambisa. Masha Allah, muna roƙon ku ku share ɗin wannan bidiyo, sannan ku biyo mu har ƙarshen sa domin ku ji yadda wannan fafatawa ta kasance. Rahotanni sun bayyana cewa rundunar sojin saman Najeriya ta kashe wasu 'yan ta'adda da dama bayan kai wani hari na musamman ta sama a yankin Yuwe da ke cikin dajin Sambisa a jihar Borno, kamar yadda jaridar The Cable ta wallafa. Majiyoyi na soji sun shaidawa wata kafar yaɗa labarai mai bibiyar yaƙi da ta'addanci a yankin tafkin Chadi cewa an kai harin ne da yammacin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 5:45. An ce harin ya biyo bayan sahihan bayanan sirri da kuma sa ido da aka yi, wanda ya tabbatar da cewa 'yan ta'adda na ci gaba da zirga-zirga a yankin tare da kafa sansanoni masu ƙarfi, ciki har da ramukan ɓuya. Matuƙan jiragen sun gano guraren da aka nufa tare da kai musu farmaki da makamai masu inganci. Majiyoyi na tsaro sun ce harin ya lalata guraren ajiyar kayayyakin 'yan ta'adda da dama, ciki har da matsugunansu da maɓoyarsu, yayin da aka kashe wasu daga cikinsu. An bayyana cewa wannan hari na daga cikin ci gaba da hare-haren haɗin gwiwa ta sama da kuma ta ƙasa da ake yi domin rage ƙarfin 'yan ta'adda, katse hanyoyin samun kayayyaki da kuma hana su 'yancin motsi a yankunan da ake gudanar da ayyuka. To masu sauraron mu, za ku ce dangane da wannan nasara da sojojin Najeriya suka samu na fatattaka da kuma hallaka waɗannan 'yan ta'adda a dajin Sambisa? To fa, ƙasar Turkiyya za ta kafa sansanin horon soji a Najeriya. Babbar magana. Najeriya da kuma ƙasar Turkiyya sun amince da kafa babbar cibiyar horon soji a Najeriya a wani ɓangare na haɗin gwiwar tsaro tsakanin ƙasashen guda biyu. An cimma yarjejeniyar ce lokacin wata tattaunawar diflomasiyya tsakanin ministocin tsaron ƙasashen biyu a gefen taron diflomasiyya na shekara ta 2026. A ƙarƙashin yarjejeniyar, dakarun tsaron Najeriya za su riƙa samun horo a fannoni daban-daban na yaƙi da matsalar tsaro kamar ta'addanci da tattara bayanan sirri da amfani da jirage marasa matuƙa da cire abubuwan fashewa da aka dasa da kuma atisayen ayyukan kiyaye zaman lafiya na MDD. Najeriya ta jima tana neman haɗin kai da taimakon manyan ƙasashen waje wajen yaƙi da ayyukan ƙungiyoyin 'yan bindiga masu ɗauke da makamai a ƙasar. A watan Fabrairu ne ƙasar Amurka ta tura dakarun soji kimanin 200 zuwa Najeriya domin ayyukan horar da sojojin Najeriya da taimaka musu da bayanan sirri. To sauraron mu, za ku ce dangane da wannan mataki da ƙasar ta Najeriya ta ɗauka? Idan ba ku manta ba, a 'yan kwanakin baya ne ƙasar Amurka ta turo kimanin sojoji 200 domin baiwa dakarun Najeriya horaswa wajen yaƙi da 'yan bindiga. Yanzu kuma gashi ƙasar Turkiyya za ta zo ta ƙara kafa wani sansanin sojinta domin ta horar da sojojin Najeriya. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a ɓangaren comment. Mun gode.